A gafarar mu dai 'yan uwana Hausawa, na sake dawowa. A wannan logo da kuke gani, wannan a jihar Kano ne. Na je jihar Kano a ƙaramar hukumar Ungogo Local Government, wanda abin da ya kai ni ma daban. Ni ba na je akan in yi wannan bincike akan wannan logo da kuke gani ba. Kawai na zo shigewa ta kusa da wata makaranta, sai na ga ashe makaranta ce ta 'ya'yan Fulani gaba ɗaya. Gashi nan da logonta kamar yadda kuke gani, da komai da komai, har da hoton saniya gashi nan. Kuma wannan logo tabbaci ne da kuma hujja da shaida akan abin da 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya suke faɗa, musamman ita uwar Hajiya Kaltum Alumbeji Tami. Mun shaji tana cewa Fulani sun ware sun yi makarantun 'ya'yan Fulani a ƙasar Hausa a gurare daban-daban. Tabbas ni ma shaida ne, kuma shi yasa na ɗauko wannan logo a jikin hijabin wata yarinya 'yar makarantar. Wannan makarantar ce ta 'ya'yan Fulani suka ware suke yi kuma a ƙasar Hausa. Mu kuma su kashe 'ya'yanmu, su kashe iyaye, su bar mata zawarawa, wasu su yi musu fyaɗe, yara nan su zo suna bara, wasu sun zama marayu su rasa yadda za su yi, wasu gashi nan su fara bin bola waye da sauransu. Su kuma sun keɓe 'ya'yansu sun gina musu makarantu irin wa'annan, suna zaluntar 'ya'yanmu, 'ya'yan Hausawa. Ƙasar Hausa ta Hausawa ce, amma yau an ware Bahaushe ɓangaren shugabanci a ƙasar Hausa. Kaga gwamna Bafulatani, mataimakin gwamna a wannan jiha ta Kano Bafulatani. Kowanne mukami, kowace kujera ta siyasa da kujera ta sarauta da kuma ɓangaren malinta, Fulani ne kuma a ƙasar mu, ƙasar Hausa. Shi yasa suke mana irin wannan abin. To ya kamata mu tashi mu farka, mu san da cewa waɗannan mutanen 'yan ta'adda mun kore su daga ƙasar nan. Wato a cikin ƙasar mu Fulani suka ware, wai can you imagine, su ware 'ya'yansu na Fulani su gina musu makarantu kuma ƙasar Hausa, kuma da sunan Hausawa suke mulkin, mu ne muke zaɓen su, su zo su kashe mu. To ya kamata mu hattara. Saboda haka irin waɗannan makarantu suna nan da yawa birjik a ƙasar Hausa wanda Fulani suka gina ma 'ya'yansu suka ware, amma kuma suna yaudarar mu da sunan addini, suna yaudarar mu da ƙaryar Hausa Fulani, amma sun ware 'ya'yansu. Gashi nan a logon, ku duba ku gani, har da hoton saniya. To wannan ya kamata duk inda Bahaushe yake mu ƙara tashi mu zage dantse. Wallahi idan ba mu kori waɗannan Fulanin daga ƙasar Hausa da Najeriya gaba ɗaya ba, ba za mu sami 'yanci ba. Sai mun kore su gaba ɗaya daga ƙasar Najeriya da ƙasar Hausa. Fulani maƙiyanmu ne, wanda saboda ƙiyayya har ba sa so mu yi ilimi, suna ware 'ya'yansu suna ba su ilimi, kamar yadda suka zalunci kakannin kakanninmu, suka zalunci iyayenmu, suke zaluntar mu a yau, to suke so su zalunci 'ya'yanmu da jikokin jikokinmu. Yasa suka ware su suka gina musu makarantu, mu kuma suka bar namu 'ya'yan a makarantun allo, babu abinci, babu sutura, babu gurin kwana, babu komai, babu ilimi. To saboda haka mu Hausawa ba mu da makiya idan ba Fulani ba, sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Mu daina zaɓarsa a kowanne irin shugabanci, mu tsaye da 'yan uwanmu Hausawa a ko'ina a ƙasar Hausa su shugabance mu. Inda a ce Hausawa 'yan uwanmu ne suke shugabantar mu, da ba a ware wasu 'ya'yan barroja ana karantar da su an watsar da namu 'ya'yan akan titi an kashe iyayensu ba. Ya kamata mu gane wannan. Dokar Najeriya ta ba kowace ƙabila dama ta shugabanci kanta, ba a yadda da mulkin mallaka ba irin wanda Fulani suke yi mana a ƙasar Hausa. Duk yanda garin Hausawa yake zaka samu Fulani su ne shugabanni, to ba mu yadda ba. Dole sai mun kore ku. Idan kuna da ƙasa ku je ku yi shugabancin ku a can, amma ƙasar Hausa ta Hausawa ce, dole Hausawa ne za su shugabance mu. Baƙin mulki na zalunci, mulkin mallaka na kama karya na Fulani ya ishe mu, da saboda baƙar gaba su kashe mu, su hana mu ilimi, su mana komai da komai. Amma su ne mana ishara daga wasu can, ko su ce Ibo, ko wasu su ce mana maƙiyanmu. To kuma ku Fulani ku ne maƙiyanmu na cikin gida, ku ne ainihin. Bahaushe bai da wani maƙiyi a ko'ina sai dai masoya, amma Fulani su ne maƙiyan Bahaushe a ƙasar Hausa.
To ya kamata ku san mun san me kuke yi, kuma za mu yi duk abin da ya dace, babu gudu ba ja da baya da mu da ku shege kafasa. Sunana Uban Jitami.